Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba.
Ni fa na kasa fahimtar ki.
Me kake so ka faɗa?
Shin ke mutum ce ko?
To me ya tare da ni wanda ya kama da na aljana?
Kin ce mun ke baƙuwa ce, na tambaye ki, kin faɗa min inda za ki je, kuma kin ƙi tafiya. Wai abin tambaya a nan, yaya aka yi kika san wannan 3,000 nan ta makahon nan ce ma tukuna? Sannan yaya aka yi kika karɓa kuɗin kika bashi, kuma ina tsaye gabana kika hau a daidaita kika tafi, kuma ina tsaye sai naga kin dawo ta bayana kika tsaya?
Ka zauna na yi maka bayani, ya sarkin zuciyata. Haba sweet darling, zauna mana kusa da sarauniyar taka. Ɗan matso kusa da sarauniyar taka, ko na ji ɗuminka.
Nan ma ya isa.
Kafin amsa maka tambayoyinka, ni ma ga tawa tambayar. Shin da gaske wayannan kuɗaɗen na wannan makahon ne?
Eh ƙwarai, nasa ne.
To ya aka yi suka zo wajenka?
Ɗauka na yi.
Ɗauka kai ko kuma sata?
Kinga, duk ɗaya ne. Ni ba wa'azi na ce ki mun ba.
Idan baka da imanin ka ba wa makaho sadaka, to me yasa za ka ɗauka?
Kinga, ni fa har yanzu baki bani ansan tambayoyina ba, kuma kin tsaya sai wani yi min wa'azi kike yi.
Ni mutum ce ras kamar ka, amma ban sani ba ko akwai wani abu a jikina da bai kama da na mutane ba.
To na ji, shine kawai zaki tafi ki dawo kuma kamar wata walƙiya?
Ba fa tafiya ne ba, cewa na ya dawo da ni shine kuma ya zagayo ta baya ya dawo da ni.
To na ji, menene ya dawo da ke kuma?
Wannan zoben alkawari ne na har abada. Ya shiga kenan, mutuka raba. Daga yau ka zama ni, na zama kai, babu rabewa.
Kinga, kalli yanda ya min kyau a hannu, kamar dama dan ni aka yi shi.
Ya za ka ce kamar dan kai aka yi shi? Wannan zoben bai taɓa shiga hannun wani ba sai kai. Wannan zoben alamu ne na ƙulla soyayya tsakanin sarki da sarauniyarsa. Na baka zuciyata har abada, ba kai ba kula kowace mace. Kamar yadda ni ma komai tsanani, komai ruwa da iska muna tare, ba ma rabewa har abada.
Naji, na yarda in dai har za ki bani soyayyar da babu wata ɗiya mace wadda za ta bani. In har za ki iya zaunawa da ni a kowane irin yanayi, to ni ma na amince zan so ki in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Na amince, ya sarkin zuciyata, ya masoyin da ke daɗaɗa raina.
Ni ma na amince, ya gimbiya sarauniyar zuciyata, farin cikin rayuwata, alfaharin rayuwata, mai haskaka duniya.
Alkamari madubin zuciyata.
Alƙawari na so ka riƙe mini, madubin zuciyata, madubin zuciyata, madubin zuciyata.
Gaskiya sarki, ya kamata ka nemi magani.
Me ya faru ne, 'yar kunama?
Yo ai gaba ɗaya kwana biyun nan baka ƙoƙari.
Wallahi ni kaina abin nan na damuna.
Amma ka bari zan je Sokoto, zan karɓo ma magani.
Kai. Na gaji da gafara sa ban ga kafo ba. Tun yaushe yake ce min zaki je Sokoton nan kuma kin ki zuwa har yanzu? Haba.
Gaskiya maganar gaskiya sarki ko? Kishi ne ke hana ni. Dan ba zai yiwu in kashe kuɗi na in je daga nan har Sokoto in karɓo maka magani ka samu lahiya ka zo ka shinshini watan ka shinshini watan kamar wani bunsuru.
'Yar kunama, ni ne bunsuru?
Yau ai gara bunsuru da kai. Kusan duk wata shegiya da ke yawon ta zubar a unguwan nan ka santa.
A da ne, ba yanzu ba. Ai yanzu ni ke kaɗai ce nake da ke. Idan kika ce ba kiya yi na, ai sai in nemi rijiya mai gaba dubu in faɗa kawai in mutu. Haba 'yar kunama.
A yau kuma sarki ni za a yi wa bariki?
Wallahi ba bariki ba ce, gaskiya ta ce na faɗa miki.
Na san wannan kalmai ka faɗa wa mata sun fi dubu.
Ni ma ya faɗa min wanda ya fi haka.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri.
Sarauniya?
Macen
Sarkin cikin zuciyata?
Ya aka kin na ganki nan wurin?
Bai kamata na zo ba ne? Ko na zo akan lokacin da bai dace ba?
Ina nufin ya aka kika san nan wurin?
Wanda ya damu da kai, shi yake bibiyar ka.
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba.
Ka gaya mata wace ce ni.
Wannan? Sarauniya ce.
Wace ku takarce sarauniya?
Sweet darling, daman ni kucaka ce a wajenka?
A'a, ita ma kuɓutar baki ce yasa ta ce miki haka wallahi, ke ba kucaka ba ce.
Ka gaya mata wace ce ni a zuciyarka.
Ke nake so ki gaya min a kayan miya mece ce?
A cikin zuciyar sarki, ni sarauniya ce, wacce babu macen da take da iko da shi sai ni. Idan kika kalli ɗan yatsansa, zoben alkawari ne wanda na saka mishi, wanda na daɗe da zama matarsa. Mutuka raba shi ne alkawarin da ke tsakanin ni da shi. Ko ba haka ba, sweet darling?
Eh, haka ne sosai. Haka ne.
Sarki, yanzu so kake ka gwada min cewar ka ci biredi ka yadda leda? A gabanka wannan akuyar take cimon mutunci, kai kuma kana taya ta? To kuwa zan gwada muku na fi ku iya akuyanci da bariki.
Yar kunama, dakata mana, dakata.
Dakata! Suna na ya fita daga bakinka. Turo man wannan ɗan iskan zoben.
Wannan zoben na musamman ne. Duk wanda ya yi yunƙurin cire wannan zoben, to kuwa sai ya yaba wa aya zaƙinta. A kayan miya kuma, ni attarugu ce mai tsananin zafin yajin da na sha alwashin duk macen da ta shiga tsakanin sarki da sarauniya, to kuwa tabbas sai ta ji ni.
Ai kuwa ko da ke da uwarki da ubanki kuka haɗu kuka sa mashi wannan zoben, to sai ya cire shi. Kika mare ni? Ai kuwa yau kin yi ban kwana da duniya, dan idan baki kwana a kabari ba yau, to ni ba ƴar halak bace kuma ban ansa suna na ƴar kunama. Tar uba. Ta ƙarama.
Yar kunama. Yar kunama. Yar kunama. Yar kunama. Yar kunama. Yar kunama. Yar kunama.
Nama.
Ai ni shi yasa nake jin daɗin aljannuna, saboda idan suka taso min rashin mutunci nake zazzagawa san raina. Bare da ma gani ban da shi, sai in ɗora daidai wanda nake da shi.
Ba wannan ba ne, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne?
Na kashe ta.
Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare. Kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrin su Media sun wuce gaban turare. Sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrin su Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka an gan ku har maraya. Mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrin su Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula. To babu shamaki, sirrin su muke ta kalla.
Da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani suna na Shamsu Ɗan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, sirrinsu Media.
Ina kira ga masoyana ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin nishaɗi da walwala a cikin wannan tasha ta Sirrinsu Media.
Sani da Kanu Magajin Ibro kuma Baban Tela a cikin kwana 90. Ina kiran dukkan masoyana da masoyan Alhaji Murgayi Rabilu Musa Ibro, Allah ji kansa. Ina kiran ku da ku shigo cikin wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, Sirrinsu Media, domin ku kalli daɗaɗan abubuwa da na wani kaina da na wasu wanda suka fi ni ma. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode, ku shigo wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, kar ku manta Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za